1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 15 ga watan Janairu na shekarar 2025 miladiya. Sai kuma a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Haruna Mudi tare da
Binta Abdullahi Fulani. Bari mu fara da wasu labarai daga birnin Dabo, inda gwamnatin jihar Kano ta bayar da gudunmuwar naira miliyan 10 sojojin da suka mutu a jihar. An sanar da bayar da gudunmuwar a yayin kaddamar da asusun tallafi na shekarar 2025 a wani ɓangare na gudanar da bukukuwan ranar da 'yan mazanjiya ta shekarar 2025. A wata sanarwa da daraktan wayar da kan jama'a na gidan gwamnatin Kano Usman Gwadab ya fitar, ya bayyana cewa gwamna Abba na bayar da gudunmuwar naira miliyan 2 ga asusun. Bugu da ƙari, ƙananan hukumomi 44 na jihar sun bayar da gudunmuwar naira miliyan 10 a bainar jama'a domin tallafawa. A nasa jawabin, shugaban ƙungiyar sojojin Najeriya a jihar Kano Kabiru Isyaku ya bayyana godiyarsa ga duk masu hannu da shuni tare da ba da tabbacin cewa za a amfani da kuɗaɗen da aka samu ta hanyar da ta dace.
To yayin da a yau 15 ga watan Janairun shekarar 2025 ake bikin tunawa da sojojin Najeriya da tsoffin sojoji yanzu haka sun buƙaci gwamnatin tarayya akan ta gaggauta biyan buƙatunsu na walwala. Tsohon kwamanda Biodun Odoye Herbert, wanda kuma ya kasance sakatare sannan mai magana da yawun gamayyar ƙungiyar tsofaffin sojojin, shine wannan roƙo a wata tattaunawa ta musamman da wakilin mu Caleb Jacob. Herbert ɗin da ya bayyana cewa duk da amincewa da aka yi, babban akanta jiran na tarayya ya ƙi sakin kuɗaɗe na haƙoƙin har sai da ƙungiyar ta zanga-zanga sau biyu a ma'aikatar kuɗi ta tarayya da ke can birnin Abuja. Tsohon sojan, wanda kuma ya amince da ikirarin Bello Matawalle, ƙaramin ministan tsaro, na bayyana cewa kasafin naira biliyan 50 bai wadatar da sojojin ba. Ya ce da zarar dai an kyautata wa tsofaffin sojoji, to hakan zai ƙara ƙwarin gwiwa ga masu yi wa ƙasa hidima a yanzu.
Rundunar 'yan sanda ta gurfanar da wata matashiya Shamsiya Adamu, jagorar wasu masu satar wayoyin hannu, tare da wasu mutane huɗu a gaban babbar kotun majistare mai lamba 18 da ke Gyade-Gyade a Kano. Ana tuhumar su ne da laifin haɗa baki da cin zarafi da kuma sata. A wata sanarwa da ya fitar, mai magana da yawun rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewa an kama wasu ƙarin mutane huɗu da suka haɗa da Fati Awal da Kamal Sale da Usman Nasir da Bashir Ibrahim dangane da al'amarin. 'Yan sanda sun kwato wayoyin hannu guda 12 da aka sace ko aka ƙwace daga hannun waɗanda ake zargin, kuma ana ci gaba da gudanar da bincike domin gano wasu kadarori da aka sace da kuma ƙarin shaidu da suka shafi ayyukan gungun mutanen. Kwamishinan 'yan sanda Salman Debo Garba ya bayar da umarnin a ci gaba da ƙoƙarin kwato kayayyakin da aka sace tare da tabbatar da adalci ga waɗanda abin ya shafa.
To har yanzu a Kanan, gwamnatin jihar Kano ta ba da tabbacin cewa babu wani abin fargaba biyu bayan tabbatar da ɓullar mara tsuntsaye a ƙaramar hukumar Gwale, yayin da hukumomi a cikin gaggawa suke ɗaukar matakan rufe wurare da abin ya shafa domin hana yaduwar cutar. A wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai da ma'aikatan lafiya ta jihar Kano Ibrahim Abdullahi ya fitar, kwamishinan lafiya Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya tabbatar da cewar cutar ta samo asali ne daga wata agwagwa da aka siya daga kasuwar Janguza da ke Kano. Hakan dai ya yi sanadiyar mutuwar tsuntsaye 35 cikin guda 50 da suke haɗe a cikin wani keji ko kuma wurin kiwon kajin. Da Dr. Labaran ya ƙara da cewa da jami'an kiwon lafiya da kuma na harkokin noma suna ƙara ƙaimi domin sanya idanu a faɗin jihar ta Kano, inda ya buƙaci manoman kaji da su tabbatar da ganin sun ba da rahoto akan dukkanin wata alama da ba su saba gani ba a gidajen gonakinsu da wuraren kiwon kaji da kejina da ake da su ga hukumomin da suka dace domin ɗaukar matakan gaggawa. Da yake ba da tabbaci ga jama'a, Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya kuma jaddada cewar har yanzu ana kan shawo kan al'amarin, za kuma a ƙara gudanar da waɗansu taruka na mako-mako tare da manyan masu ruwa da tsaki domin sanya ido sosai don tabbatar da ganin an kare lafiyar jama'a.
A nan kuma gwamnatin jihar Kano ta haɗa kai da Bankin Cigaban Musulunci domin samar da makarantu guda huɗu masu amfani da harsuna biyu da za su riƙa ba da ilimin Ingilishi da Larabci. A cikin wata sanarwa da ya fitar, mai magana da yayin gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ya ce shirin na daga cikin ƙoƙarin shigar da yara almajirai a cikin tsarin ilimin boko da kuma rage yawan yaran da ba sa zuwa makaranta. Da yake jawabi a wajen taron da aka gudanar a gidan gwamnati, gwamnan ya jaddada cewa inganta ilimi shine babban Iko ga gwamnatinsa.
Domin kuwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙi amincewa da rattaba hannu akan ƙudurin kafa jami'ar ilimi ta tarayya da ke Numan a can jihar Adamawa. Shugaban ya bayar da dalilin yanke wannan shawara a wata wasiƙa da ya aike wa shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio a ranar Talata daga can birnin tarayya Abuja. A cewar wasiƙar da shugaba Tinubu ya sanya wa hannu aka kuma karanta ta yayin zaman majalisar, shugaba Tinubu ya ce matakin ya samu asali ne daga saɓani na filaye ko gonaki da ba a kammala warware ba da kuma sauran batutuwa da suka shafi kundin tsarin mulki. Akpabio ya ba da tabbacin cewa za a magance sauran ƙananan matsaloli da aka gabatar ba tare da wani ɓata lokaci ba.
To a nan ma dai majalisar dokokin ƙasar nan ta sha alwashin kammala gyare-gyare kan harkokin zaɓe gabanin zaɓukan cike gurbi da za a yi a bana. Shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya bayar da wannan tabbacin ne a ranar Talata bayan dawar majalisar daga hutun Kirsimeti. A cikin takaitaccen jawabinsa, Akpabio ya buƙaci takwarorinsa na majalisar dokoki ta ƙasa ta 10 da su tashi tsaye wajen baiwa al'ummar Najeriya tsarin da ya dace da gaskiya. Shugaban majalisar dattawan ya ce nan take majalisar za ta kammala aikin daftarin kasafin kuɗin shekarar 2025 wanda tuni yake gaban kwamitocin da abin ya shafa.
Domin kuwa ta babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta bayar da umarni a saki Bashir Hadeja, ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa, wanda rahotanni suka bayyana cewa an kama shi bisa zargin laifukan ta'addanci. A lokacin da yake yanke hukunci, mai shari'a Emeka White, wanda ya jagoranci gudanar da shari'ar, ya bayyana cewa mamayewar da aka yi wa gidan Bashir Hadejan da ba tare da wani umarnin kotu ba ko kuma wata hujja daga ɓangaren jami'an tsaro, hakan ya kasance ba bisa ka'ida ba kuma ya take haƙƙinsa na ɗan adam, tare kuma da tabbatar da ganin cewar an bi tsarin da ya dace domin kamawa ko kuma yin bincike a kansa. White ya ba da umarni a saki wanda ake zargin ba tare da wani sharadi ba, sannan kuma ya ba da umarni na cewa babban sifetin 'yan sanda da dukkanin waɗansu wakilansa ko kuma jami'ansa da su kaucewa kamawa ko kuma tsare Hadejan ba bisa ka'ida ba.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar bayyana ra'ayin kan labaran da ake ji ta shafukan na Facebook akan Arewa Radio 93.1 da kuma WhatsApp. A dakace mu.
Arewa Radio.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa, a ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga miƙo min mukulli na ki bani adireshi.
Tana nan a Na'ibawa opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Arewa Radio, faɗi ra'ayi.
Khadija, yanzu al'amura ba kamar yadda suke ba a da. Kalle ni Khadija, na tsufa, na zama gajiyayye, ba ni da sauran ƙarfi kuma. Duk na ƙarar da ƙarfina akan wannan sana'a da rayuwata da ƙarfina ba.
Madalla mai sauraro, bar kamar dawa yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare, inda Hamas ta amince da daftarin yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a zirin Gaza da kuma sako mutane da dama da aka yi garkuwa da su. Mai shiga tsakanin Qatar ta ce Isra'ila da Falastinawa suna kan mafi ƙololuwar cimma matsaya, amma har yanzu ba a ƙulla yarjejeniyar da za ta kawo ƙarshen yaƙin ba. Mai ba da shawara ga Firaministan Qatar Majid Al-Ansari ya ce yanzu haka ana ci gaba da tattaunawa kan cikakken bayani kan yarjejeniyar tsagaita.
Ta buɗe wuta, inda mai ba da shawara ga Biden kan harkokin tsaro Jake Sullivan ya ce ba zai yi hasashen lokacin da za a cimma yarjejeniyar ba, amma za a yi nan ba da jimawa ba. Amurka da Masar da Qatar sun shafe shekara guda suna ƙoƙarin shiga tsakani domin kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe watanni 15 ana yi, tare da ganin an sako mutane da dama da aka yi garkuwa da su sakamakon yaƙin.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To, gwamnatin tarayya ta bayar da sababbin takardun hannun jari na tsarin ajiya guda biyu ta ofishin kula da basussuka. Ofishin a cikin sanarwar da aka fitar ya nuna da cewa tsarin zai kasance da biyan riba kashi 17.23 a kowace shekara da kuma zai kare a cikin watan Janairun shekarar 2027. Na biyu shine tsarin shekaru 3 wanda zai kasance yana biyan ribar kashi 18.23 a kowace shekara kuma zai kare a cikin watan Janairun 2028. A cewar ofishin dai, mutane na iya sayan waɗannan hannayen jari daga ranar 13 zuwa 17 ga watan Janairun da muke ciki na 2025. Tun da farko dai ofishin kula da basussukan na ƙasa ya bayyana cewa gwamnati na bayar da damar hannun jarin ne a kashi 3 na naira biliyan 150 tun a watan Satumba.
Za ku saurari labarin wasanni.
Hukumar ƙwallon kafa ta Afirka CAF ta ɗage gasar cin kofin ƙasashen Afirka cin da ke tafe zuwa watan Agustan 2025. A cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Talata, hukumar ƙwallon kafar Afirka ta ce sake jadawalin na baiwa ƙasashe da ke da karɓar bakuncin gasar ƙarin lokaci domin kammala abubuwan da suka dace a gasar. Shugaban CAF Patrice Motsepe ya ce an sanar da ɗage gasar ne ta hanyar shawara daga ƙwararru.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To, a rana mai kamar ta yau ɗin 15 ga watan Janairu a shekara ta 1966 ne juyin mulkin Najeriya na 1966 ya fara, lokacin da waɗansu mutane ƙarƙashin jagorancin Chukwuma Kaduna wato Nzeogwu da waɗansu mutane guda huɗu suka kashe mutane kimanin 22, ciki har da Firaministan Najeriya na farko da manyan 'yan siyasa da dama da kuma manyan hafsoshin soja, a ciki har da matansu da kuma ma'aikata da ke aikin basu kariya. Masu yunkurin juyin mulkin dai sun kai hari a biranen Kaduna da Ibadan da Lagos, yayin da kuma suka tare kogin Neja da Benue a cikin kwanaki 2 kafin a murkushe masu yunkurin juyin mulkin. A wani ɓangaren kuwa, an ware da ranar 15 ga watan Janairun kowace shekara domin tunawa da 'yan Najeriya da suka sadaukar da rayuwarsu domin kare martabar Najeriya da al'ummarta. To, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanunsu. Wanda tun da farko aka ji cewa gwamnatin Kano tare da gwamna Abba sun ba da tallafin sama da naira miliyan 10 ga dakarun sojoji da suka mutu a fagen fama yayin da Najeriya ke bikin ranar tunawa da 'yan mazan jiya. Mahukunta a Kano sun ce babu wani dalili na nuna fargaba saboda barkewar murar tsuntsaye. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya kirta hannu akan ƙudurin samar da jami'a ta tarayya a jihar Adamawa saboda rikicin filaye. A ƙetare, Hamas ta amince da daftarin yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Gaza. Duniya rumfar kara, duniya rumfar kara, karin magana ke na wannan rana ta Laraba. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, Sanda Kaura ta tsara labaran kamar yadda aka ji, sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Radio a zangon FM.